Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. ‘Ya'yan uwa, ku sani ƙur'ani mai tsarki, saƙo ya zam daga jalla maɗaukakin sarki, zuwa ga bayi don sha'aninsu ya yi sauƙi, da nufin su bi shi gaba ɗai kar ya zamsinki, domin su shirya tuba su zamo batattu ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Jama'a masu kallo da sauraron Misal Hausa TV a ko'ina kuke a faɗin duniyan nan, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da saduwa da ku a cikin ci gaban wannan shiri namu da muka saba gabatar muku lokaci bayan lokaci, wato shirinmu na Dausayin Alkur'ani. Kamar yadda muka sani, shirin Dausayin Alkur'ani shiri ne da a cikin shi muke tattaunawa dangane da wannan kundi mai tarin albarka, wannan littafi mai girma, wato littafin Alkur'ani. Mukan tattauna akan muhimman manufofi da wannan littafi mai tsarki ya kunsa, da irin saƙonni da wannan littafi yake isarwa ga al'umma, da kuma karantarwa wannan littafi, da falala da tarin ilmomi da ake wato tsotsowa daga cikin wannan littafi mai tarin albarka, a inda mukan gayyato malamai masana Alkur'ani mai girma don su yi mana sharhi da fashin baki akan al'amuran da muke tattaunawa a cikin wannan shiri. To a yau ma kamar kullum mun gayyato muku wata sabuwar fuska a cikin wannan shiri namu, wanda shine Malam Abdulmajid Muhammad Umar. Malam Abdulmajid, muna maka mara balali a cikin zauren shirinmu na Dausayin Alkur'ani.
Masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To ga duk dai masu bibiyan wannan tasha mai albarka, Malam Abdulmajid Muhammad Umar ba bako fuska bane, saboda sananniyar fuska ce da aka saba ganin shi a cikin wasu shirye-shirye da ake gabatarwa a wannan tasha mai albarka. Kuma malami ne mai nazari da bincike akan tafsirin Alkur'ani mai girma a matakin digiri na biyu a Jami'ar Musulunci da ke garin Madina, birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Abdulmajid, a yau a cikin shirin namu maudu'in da za mu tattauna a kan shi shine dangane da wannan littafi mai girma na Alkur'ani. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan Alkur'ani ne ga manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin ya isar da wani saƙo na musamman ga wannan al'umma tashi, domin ya karantar da su wasu al'amura muhimmai da Allah subhanahu wata'ala yake so ya sanar da al'umma, ya sanar da bayan shi dangane da abin da ya shafi bautar shi da sauran al'amura da suka shafi a su waɗannan bayi na Allah subhanahu wata'ala. To ko menene muhimman saƙonnin da Alƙur'ani mai girma ya tattauna a kansa a dunkule?
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil awwalin wal akhirin wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Wa ba'd, Malam Ahmad, ina ƙara murna kuma ina godiya ta musamman kan wannan gayyata da aka yi mu a cikin wannan zaure mai tarin albarka. Don kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu mutane ba za su taɓa zama a wani bigire ba, ɗakin Allah ko waninsa, suna tattaunawa ko kuma suna darasi ko suna tintintini akan abin da ya shafi wannan Alkur'ani, face rahama da gafara ta Allah subhanahu wa ta'ala ta sauka a gare su. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin wanda za su shiga wannan rahama.
Amin.
Lallai babu shakka tattaunawa akan abin da ya shafi saƙonni ko kuma maudu'i maudu'i daban-daban da Alkur'ani ya kumsa, wannan babban al'amari ne, kuma abu ne wanda musulmi yake da matuƙar buƙatan a ce ya san su kuma ya tsaya a kansu, saboda duk wani abu, littafi yake ko kuma takarda ko saƙo ko wani article ko makala ko wani irin magana, akwai wasu abubuwa wanda suke muhimmai wanda su ne wannan saƙo yake kai komo a kansu, su ne jigon saƙonni da shi wannan abu ya ƙunsa.
Kamar su ne jigo. Saƙon, na'am.
To babu shakka Alƙur'ani mai girma, kamar yadda muka sani, yana da ayoyi da yawa kuma yana da surori har ainihin 114.
Na'am.
So babu shakka mutum a zo a ce yau gashi an fito maka da wasu muhimman abubuwa wanda su ne asalin abin da Ƙur'ani ke tattaunawa a kansu, lallai wannan abu ne mai mahimmanci sosai kuma zai taimaka ma bawa dangane da fahimtar shi Alƙur'ani mai girma.
Ƙwarai. Na'am.
Malamai sun tattauna akan wannan magana ƙwarai da gaske akan cewa menene asalin saƙo na Alƙur'ani. Wasu daga cikinsu suke nunar da cewa ma ai shi Alƙur'ani gaba ɗayan shi saƙon shi shine wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljani ba face dan su bauta mani.
Illa liya'budun. Na'am. Na'am.
Saboda haka bayani akan ibada da bautan Allah subhanahu wata'ala wannan shine jigo na saƙonnin Alƙur'ani.
Na'am.
To amma kuma bayani akan ibada yana da buƙatan a bayani kuma da yawa. To a nan ne sai kuma aka samu wasu maudu'ai wanda suka fita ƙarƙashin wannan maudu'i guda ɗaya.
Na'am.
Amma dai wannan shine ƙololuwa kuma shine ƙarshe kuma shine dukkan manzannin Allah subhanahu wata'ala akan shi suka yi kira, kuma akan shi su ma Allah subhanahu wata'ala ya aiko su.
Na'am.
So kaga kenan a nan wurin ɗaya daga cikin malaman tafsiri kamar Ibn Juzai Alkalbi, wanda ke da wani tafsiri wanda ake ce ma at-tanzil li'ulumi at-tashil li'ulumi tanzil.
التسهيل. Na'am.
A wannan littafi nashi yayi muƙaddima mai matuƙar kyau sosai akan abin da ya shafi Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Yake cewa idan ka kalli wannan abin guda ɗaya, za ka lura cewa akwai yadda za ka yi ka raba shi da yawa.
Na'am.
Saboda yanzu in ka ce a bauta ma Allah subhanahu wata'ala shine saƙon Alƙur'ani, ya kamata a san wanda ake bauta mawa, shi Allah kenan subhanahu wata'ala.
Na'am. Gaskiya ne.
Wannan kuma a ilimi na filla-filla shine ake kira abin da ya shafi tauhidi.
Tauhidi, na'am.
Ka gani? So kuma haka idan za a bauta ma Allah, ai sai an san ibadan, ibada da hukunce-hukunce, a san yadda za a bauta ma Allah subhanahu wata'ala.
Ƙwarai da gaske. A san yadda za a bauta ma Allah.
A nan aka samu abin da yake ahkam.
Na'am.
So shi kuma wanda zai bauta ma Allah subhanahu wata'ala, babu shakka cikin mutane kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya halicce su, akwai wanda za su bi, akwai wanda za su kafirce.
Na'am. Na'am.
Wanda ya bi, menene sakamakon shi? Ana aka samu mene? Alwa'ad, ma'ana wani alkawari aka yi wanda ya yi biyayya.
Na'am. Alƙawari na alkhairi da bishara.
Yawwa. To sai kuma abu na huɗu shine wanda ya saba, menene hukuncin shi? Duka waɗannan muhimman ko kuma jagororin maudu'ai na Ƙur'ani sun ɗauki wani ɓangare a cikin Ƙur'ani mai yawa. In ka ɗauki tauhidi, akwai ayoyi da yawa da surori da yawa wanda in Allah da mun zo kai za mu ji yadda Ƙur'ani ya ƙunshi wannan, ma'ana yanki ne mai yawa a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Haka in ka ɗauki abin da ya shafi hukunce-hukunce, malamai sun yi rubutu daban-daban, an yi tafsirai ma akan hukunce-hukuncen Alƙur'ani.
Sosai akwai tafsir ayatul ahkam.
Yau ayatul ahkam, wasu suka ce aya ta kai 500, wasu suka ce sama da haka ma.
Na'am.
Haka kuma ka ɗauki wa'ad, duk abin da ke da alaƙa da aljanna da cin riban duniya da samun zaman lafiya saboda ka bi Allah subhanahu wata'ala a duniya ka samu aljanna a lahira, wannan shi ma ayoyi ne wanda yake masu yawa da surori wanda suka ƙunshi wannan. Haka alkawari na narkon azaba wanda shine alwa'id, shi ma wani abu ne wanda yake da kaso mai yawa a cikin Alkur'ani.
Alwa'id, na'am.
To bayan waɗannan abubuwan, har wa yau Alkur'ani ya yi amfani da wata hanya wanda yake ta kasance sananniyar hanya a cikin Alkur'ani, shine hanyar ba da labarai. Menene fa'idar labari? Mutanen da suka gabata da suka bi Allah, me ya faru da su?
Na'am.
Wanda suka saba ma Allah, me ya faru da su?
Domin a ɗauki izina.
Yawwa, ɗauki izina, wannan shine alƙasas. Kaji abu guda biyar kenan sun fito. Bayan waɗannan abubuwan akwai waɗanda su kuma Allah subhanahu wata'ala ai ba kai tsaye yake magana da mutane ba, ya turo manzanni.
Ƙwarai. Annabawa da manzanni.
Yawwa, to akwai abin da ake cewa annubuwa, shi ma Alkur'ani ya ƙunshi wannan abubuwa da yawa wanda ta wani sashi zai iya ainihin haɗawa har da mala'iku masu Ma'ana su ne 'yan aike wanda suke tsakanin Allah da manzanninsa, wanda duk za su iya shiga cikin ma'anan nubuwa, ma'ana masu ba da labari akan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Domin Allah ta'ala ya kan zaɓi a manzanni a cikin mala'iku da kuma mutane, kamar yadda ya faɗa Allahu yastafi min mala'ikati rusulan wa minan nas.
Rusul, yawwa, masha Allah. Waɗannan abubuwa guda nawa kenan?
Kusan guda, za mu iya cewa kusan guda shida ko bakwai kenan ko?
Yawwa, eh.
Eh, kusan guda bakwai kenan.
Sun kai bakwai ko?
Eh, ƙwarai, ga tauhidi da kuma abin da ya shafi alwa'ad da alwa'id da ahkam da Qasas da annubuwa, guda shida kenan yanzu muka ambata.
Yawwa, yawwa, na da annuba, yawwa, guda shida.
Eh,
Akwai guda ɗaya wanda ya rage, wanda shi ma jigo ne.
kamar abin da ya shafi kamar makomar ɗan adam fa bayan ya mutu.
Yawwa, shi abin kana maganan al-ma'ad, bai maganan shi ba ko?
Kamar al-ma'ad, na'am. Eh, ba a kawo shi ba.
Yawwa, to wannan shine al-ma'ad, misali abin da ya shafi aljanna da wuta da ranar tashin alkiyama.
Na'am.
Wannan shine abu na bakwai.
Na'am.
Ina ganin ban sani ba ko lokaci zai ba mu dama.
Eh, lallai na ji abin ashe ba ƙaramin al'amari ba ne.
Abubuwa ne ƙwarai kuwa.
To bari mu bi waɗannan abubuwan, Malam Abdulmajid, ɗaya bayan ɗaya mu tattauna su filla-filla domin a mana mu da masu kallon mu fashin baki da sharhi a kai, don lallai tattaunawa akan Alkur'ani abu ne mai matuƙar daɗi, domin babu wata magana kuma babu wani zance da ya kai zancen Allah subhanahu wa ta'ala daɗi.
Yawwa, to masha Allah. Wannan gaskiya ne.
To bari mu fara da maudu'i na farko wanda yana daga cikin manya-manyan maudu'ai wanda Alkur'ani ya tattauna a kansu kuma ya ta maimaita magana a kansu cikin ayoyi da yawa, shine kusan wanda ma ka fara kawo a ciki, shine magana akan tauhidi.
To.
Ta wasu hanyoyi kuma da wani irin salo Alkur'ani ya tattauna magana akan tauhidi?
To lallai babu shakka, kamar yadda muka ɗan yi ishara a baya, tauhidi dai shine jigo, shine kusan jagora akan abin da ya shafi gaba ɗaya ma Alƙur'ani ɗin, saboda dukkan waɗancan abubuwan guda bakwai akwai yadda za ka yi ka alaƙanta su da tauhidi.
Ma'ana kusan gaba ɗaya hidima suke ma shi tauhidin.
Ma'ana yawwa, hidima suke ma wannan matakin na farko ƙwarai da gaske.
Na'am.
Shi yasa Alƙur'ani ya bi hanyoyi daban-daban da salo kala-kala domin ƙoƙarin tabbatar da tauhidi. Shi kuma tauhidin nan, kamar yadda muka sani, a ƙoƙarin kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a kan abin da ya shafi kasancewar shi shine Ubangiji, shine ya samar da duk wasu abubuwa, abin da ake ce ma rububiyya.
Na'am.
Duk wani abu wanda yake da wanzuwa a bayan ƙasar nan, to Allah subhanahu wa ta'ala shine ubangijin wannan abun, kuma shi ya ƙirƙire shi, ya farar da shi. Haka kuma kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala akan abin da ya shafi ibada, abin da ake ce ma tauhidul ibada ko tauhidul uluhiyya, a taƙaita ko kuma mutum ya kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a ibadansa da duk wani abu da zai yi wanda yake da alaƙa da bautan Allah subhanahu wa ta'ala.
Al'uluhiyya.
Abu na uku kuma shine sunayen Allah da siffofinsa. Wannan shi ma dole a kaɗaita shi a kansu, a bauta masa shi kaɗai.
Na'am.
So waɗannan abubuwa guda uku Allah subhanahu wa ta'ala ya bi hanyoyi daban-daban wurin tabbatar da su a cikin Alkur'ani.
Na'am.
Kamar yadda muka san, yawwa, tauhidin guda uku, yawwa.
Waɗannan kashe-kashen tauhidi guda uku dai da muka sani. Na'am.
Saboda kamar yadda ka sani, Malam Ahmad, ko a cikin magana na mutane za ka ga salo yana da amfani ƙwarai da gaske a lokacin da kake ƙoƙarin ka gamsar da mutum ko kuma kai mai bayanin wani abu.
Ƙwarai da gaske. Sosai.
Wani mutumin za ka samu cewa yana alfahari da ƙwaƙwalwa, yana da buƙata in za ka mai bayani kai mai wanda za ta kama hankalin shi.
Usulubi mai kama tunani.
Yawwa, yawwa, mai kama tunani. Wani kuma za ka samu
Kamar abin da akan ce kamar logic kenan ko da turanci.
yawwa, wani abu haka ƙwarai kuwa.
Eh.
So haka kuma akwai mutanen da za a ga shi mutum ne wanda yana sha'awar labarai da ƙissoshi.
Mm.
Alkur'ani ma ya bi wannan hanya.
Mm.
A hanya ta biyu kenan. Ma'ana hanya ta farko, amfani da abubuwa da suka shafi hankali misali.
Mm.
Haka kuma abin da ya shafi a ƙissoshi, Alkur'ani ya bi wannan hanyar. Haka kuma Alkur'ani ya bi hanya don ƙoƙarin tabbatar da tauhidi, ya bi hanyar abin da ya shafi faɗan ni'imomi.
Mm. Mm. Na'am.
Kamar mutum ne yanzu misali da ɗansa, a ɗa ya taso baya jin magana misali, sai baban ya ce lallai bai kamata a ce Ka kasance mara biyayya da da'a ba, saboda me?
Mm. Mm.
Saboda na maka kaza, na maka kaza, na maka kaza, kuma duka na yi maka wannan ne saboda ka zama mutumin kirki, saboda kaza. To lillahi al-mathalul a'la. Wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyi shi ma Allah subhanahu wataala ya rinka koro bayani akan ni'imomin da ya mabayi domin su kasance masu bauta.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Akwai misalai in Allah ya yarda mun zo kan waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne. Ai ko a cikin yara ɗin ma, kamar yadda ka ba da misali, za ka samu a gida wani yaron shi an fi jan hankalin shi ta hanyar kwaɗaitar da shi da wasu kyaututtuka, ko misali ka ji an ce in ana so ya riƙa zuwa makaranta za a siyan mishi kaza, za a mishi kyautar kaza, sai ga abin nan.
Yawwa.
Wani yaron kuma in ba ya ji abin nan ba, an zare mai ido ko an tsoratar da shi da bulala da sauransu, sannan za ka ga ya natsu.
Ƙwarai kuwa za ka samu. Yawwa. To duka akwai muhalli, akwai kuma kirin yara da suka dace da irin wannan.
Ka kowanne kuma akwai mahallin da ya fi dacewa da shi. Ƙwarai da gaske.
So babu shakka Alkur'ani ya bi waɗannan hanyoyi. Hanya ta huɗu, buga misalai.
Na'am.
Alkur'ani ya bi hanyoyi na buga misalai saboda mutane a kodayaushe in suka ga misali wanda yake za su iya gani da ido, to wannan yana kama musu hankali da sauransu.
Na'am. Ƙwarai.
Haka kuma hanya ta ƙarshe wanda ita take da mahimmanci, watakila in za mu zo bayani ma mu fara da ita, ita ce hanya ta amfani da abubuwa na halitta wanda suka ƙunshi duniya da abin da ke ƙasa da ke sama da ke sarari, wanda Allah subhanahu wata'ala ya halitta kuma yake buga misalai, yake ba da bayani akan cewa fa shi ya halicci waɗannan abubuwan, saboda haka ya cancanci a bauta mai kuma a kaɗaita ibada zuwa gare shi.
Na'am. Kamar al'adillar kauniyya kenan.
Waɗannan yawwa, al'adillal kauniya kenan fi ithbati tauhid.
Na'am. Na'am.
Saboda haka waɗannan hanyoyi ne guda biyar wanda malamai suka yi ƙoƙari suka cirato cikin abin da ya shafi usulubi ko kuma salo na Alkur'ani wurin bayanin abin da ya shafi tauhidi.
Lallai. To masu kallon mu, kuna jin da irin waɗannan gwalagwalai da suke fitowa cikin bayanan da Malam Abdulmajid yake mana, don haka to sai mu kasa kunne da kyau sosai. Kuma lallai waɗannan bayanai ne da na san duk wanda zai saurare su bayanai ne masu daɗin sauraro, masu daɗin ji. To kamar yadda ka ce Malam Abdulmajid, bari mu su ma waɗannan ɗin mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, dan da alama goron gayyatan namu zai ta maimaituwa.
Na'am. Wataƙila ya faɗi ba, eh gaskiya ne, to ba laifi.
Gaskiya ne. Bari mu ɗauki shi wannan salo ko kuma wannan usulubi na ƙarshe da ka kawo, don zai yi kyau a ce mu fara da shi, shine amfani da wato al'adillar kauniya kamar yadda ka faɗa, abin da ya shafi halittu da suke nuna ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala.
Yawwa. To, da farko dai tabbas babu shakka kamar yadda ka sani duk wani ɗan adam Allah subhanahu wata'ala ya ba shi nasibi mai yawa na hankali.
Na'am.
Wannan hankali shi ke bambance tsakanin mutum da dabba.
Ƙwarai.
Dabba tana da jiki, tana da rai. Ɗan adam yana da jiki, yana da rai. Sai Allah subhanahu wata'ala ya bambanta su da wani abu muhimmi, shine hankali. Saboda haka ɗan adam a koda yaushe idan aka nuna mai wasu abubuwa wanda suke hankalin shi ya gamsu cewa manyan abubuwa ne, to lallai babu shakka ta wannan hanyar in dai akwai hankalin, to ya kamata hankalin ya ganar da shi ko kuma ya shiryar da shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala wanda shi ya faru waɗannan abubuwan. Saboda haka magana akan al'adillal kauniyya a Ƙur'ani za mu taƙaita shi akan abubuwa guda biyu.
Na'am.
Na farko, abin da ke nuna ƙuduran Allah da kuma cewa lallai ya cancanta a bauta masa shi kaɗai da ke tabbatar da tauhidi shine dalili na ikhtira, ma'ana ƙirƙira da faran abu ba tare da wani misali wanda ya gabaci wannan abin.
Ba tare da wani misali da ya gabaci wannan abin ɗin ba.
Yanzu idan ka ɗauki a wannan zamanin alal misali, kawai mutum ya zo ya ce maka a yanzu ya yi mota, bai zo da wani sabon abu ba saboda wani ya riga shi da sauransu.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
So amma Allah subhanahu wa ta'ala duk wata halitta wanda take tashi ne, to babu wanda ya riga shi yin wannan abu. Shi ya sa idan ya zama na cewa za a halicci abu daga babu ya kasance, so wanda ya halicci wannan abu lallai yana da ƙudura babba wanda ya cancanta a kaɗaita shi da ibada.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana a cikin Alƙur'ani akan abin da ya shafi a ƙirƙiran abu, kuma ya gwama shi ya alaƙanta shi da tauhidi.
Na'am. Na'am.
Yanzu a lokacin da a suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala ya koro bayani, farko ya magana akan muminai, na biyu ya zo ya magana akan ainihin kafirai, ya zo ya magana akan munafukai, daga munafukai sai da kafirai sai munafukai, sai kuma ya zo yana magana akan Banu Isra'ila.
Na'am.
A lokacin da aka zo ana magana akan Banu Isra'ila, Allah subhanahu wa ta'ala Yake ba da labari yake cewa qalu ittakhadha Allahu walada subhanahu bal lahu ma fi samawati wal ard kullun lahu qanitun badi'us samawati wal ard.
As-samawati wal ard.
Sun kasance suna sanya ɗa ga Allah subhanahu wa ta'ala, su Banu Isra'il kenan, abin da ya shafi wasu daga cikin Yahudawa da kuma jumhurin Nasara, sun kasance suna haɗa Allah da wani a wurin bauta. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkaka daga kirin wannan shirka da suke yi. Menene dalili?
Suna cewa Allah ya riƙi ɗa.
Yawwa, Allah ya riƙi ɗa alhalin Allah bai riƙe ɗa ba.
Subhanallah, na'am.
Subhanahu ballahu ma fi samawati. Sai Allah ya buga misali da halittunsa manya ko kuma wasu daga cikin halittunsa, shine sammai da ƙasai.
Da ƙasai.
Kuma ya ƙara da cewa badi'us samawati wal ard, shi ya ƙirƙira, shi ya fara halittan sammai da ƙasai. Saboda haka wanda zai ƙirƙira wannan to bai kamata a sa mai ɗa ba, bai kamata a sa mai wani kishiya ba a wurin bauta. So kaga wannan Allah subhanahu wataala ya gwama abin da ya shafi a tauhidi da kuma abin da ya shafi ikhtira, ma'ana a ƙirƙiran abu ba tare da wani misali da ya gabata ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ƙwarai. Kuma wannan abu ne da yake nuna cika ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala, musamman in muka ƙarasa a ƙarshen ayan ko kuma aya da ta biyo bayan ta da inda Allah subhanahu wa ta'ala bayyana cewa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun.
Ƙwarai kuwa. Fa inna ma yaqul lahu kun fayakun. Yawwa, ƙwarai kuwa, wannan haka yake. Haka kuma idan ka ɗauki wannan ayan ita ma cikin Suratu Safat, daga cikin farko farkonta zaka ga abin ya fito ƙwarai da gaske a fili.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa wasafati saffa fazzajirati zajra fattaliyati dhikra inna ilahakum lawahid rabbus samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbul mashariq.
Wahid. Na'am.
Bayan Allah subhanahu wata'ala ya kawo wannan, sai Allah kuma yake kawo abin da ya shafi tauhidi.
Tauhidi ƙwarai.
Inna ilahakum lawahid, lallai Ubangijinku ya kasance shine guda ɗaya.
Wahid.
Kaga bayan Allah subhanahu wata'ala ya koro bayani akan abubuwan da ya halitta, sai ya gwama shi da abin da ya shafi tauhidi.
Tauhidi, na'am.
Yawwa, to wannan yana daga cikin dalilai, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake cewa dalilai wanda suka fi fitowa fili wanda suke nuna ƙuduran Allah subhanahu wata'ala. Saboda me? Saboda duka wanda suke shirka da Allah subhanahu wata'ala sun kasance suna imani a zuciyarsu cewa Allah fa shi ya halicci kaza, ya halicci kaza, ya halicci kaza, amma ba su yadda shi kadai ba ne ya cancanta abota mai. Sai Allah subhanahu wata'ala yake gwama abubuwan a tare. In ka yadda cewa fazzajirati zajra fattaliyati dhikra inna ilahakum lawahid rabbus samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbul mashariq, kun yadda cewa Allah ne, tunda Allah ya ba mu labari wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah.
ذكرى المشارق. ƙwarai. Man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah.
To wanda ya kirkira waɗannan, tunda kun yadda, to ku yadda cewa shi ɗaya ne.
Ƙwarai da gaske.
Kamar yadda babu abin da za ku gwama shi da shi wurin farar da waɗannan halittu, to haka kuma bai kamata ku gwama shi da wasu abubuwa ba a lokacin da kuka zo bautan shi.
Ƙwarai da gaske.
Kamar yadda malamai irin su Ibn al-Qayyim suka ƙara fito da wannan bayani. Lallai akwai ayoyi daban-daban inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani akan wannan ƙudura tashi. Shi yasa manzanni suke mamaki a lokacin da mabiyansu suke ƙaryata su, suke cewa a fillahi shakkun fatiris samawati wal ard.
Fatir as-samawati wal ard.
Kaga ma'ana kuna shakka akan Allah shi kaɗai ne, kuma shi ne ya ƙirƙiri sammai da ƙasai. So kaga wannan dalili ne duka na mene? Na ikhtira, ma'ana dalilai wanda yake na ƙago abu daga rashi.
Ƙwarai. Daga rashi, ƙwarai.
Haka kuma daga cikin abin da ke tabbatar da wanzuwan Allah subhanahu wa ta'ala akan abin da ya shafi a dalilai na duniya alkauniya shine kulawa. Kamar yadda ake cewa ba ƙirƙiro abun ba, ba ra'ayi ba, maintenance ɗin shi da sustaining ɗin shi, ma'ana yadda za ka tabbatar da shi ya ci gaba da gudana.
Ƙwarai da gaske. Sosai. Ƙwarai, ya ci gaba da wanzuwa ba tare da an samu wata matsala ba ko rikicewa.
So Allah subhanahu yawwa, to kaga yanzu Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya ƙirƙiro abin nan kuma shi yake ci gaba da kulawa da su.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu mun ɗauki ƙasa a matsayin misali.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasi wa ambatna fiha min kulli zaujin bahij.
Wasiya. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da labari yake cewa ƙasan nan fa mu ne muka shimfiɗa ta, muka ƙayata ta, muka sa kuma duwatsu wanda za su zama mata taraku domin kar a samu matsala. An tami da bikum, kamar yadda ta zo a cikin wata aya.
In tamida bikum, na'am.
Saboda haka wanda zai kula da waɗannan abubuwa to lallai babu shakka ya cancanta a bauta masa.
Ƙwarai da gaske.
Kuma duka mutane, duk wani mai hankali ya yadda waɗannan abubuwan dalilai ne, ya yadda dalilai ne.
Sosai.
Shi yasa masu cewa ba su yadda da Allah ba, in ka tambaye su Ka ce duk wani abu da kuka sani a duniya yanzu misali za ka samu akwai wanda ya yi shi.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Akwai ƙasan da ake cewa made in kaza, made in kaza, made in kaza.
Mm.
Me yasa ba ku yarda cewa ita sama da ƙasa da abin da ya shafi a ruwa da sammai da ƙasai da sauran abubuwa, me yasa ba ku yarda akwai wanda ya ƙirƙire su ba?
Mm.
So kaga wannan yana daga cikin manya-manyan dalilai.
Gaskiya ne.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisi wata rana bayan yayi kuka mai tsawo a cikin sallah, yake ce ma Ummu na Aisha, yake cewa Allah subhanahu wataala ya saukar da wasu ayoyi a cikin Alkur'ani wanda Allah subhanahu wataala ya yi alkawarin narkon azaba ga duk wanda ya ji su bai tsaya ya yi tintintini, ya yi natsuwa wanda yake ta amfana ta nazari akan yadda waɗannan abubuwa suka kasance.
Sallallahu Mm. Mm. A kansu ba.
Su ne inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab.
Mm. Mm. Li'ulil albab. Mm.
Malam Ahmad, ban sani ba ko kar in cika mu da surutu, watan da na dan sawwara mana misali yanda mutane na zamanin nan suke kallon ko kuma yanda bincike na zamani ya isar da mutane wurin yanda yanayin aka gudanarwan sammai da ƙasai da abubuwan da ya shafi abubuwa da ke abin nan.
Mm. Mm. Ba laifi ai, musamman saboda alakanta abin da ya shafi zamani wani lokaci zai ƙara fito da bayanin yadda ya kamata.
Yawwa, Da kyau.
Saboda haka yana da muhimmanci sosai.
Yawwa, to yanzu ka ga in ka ɗauki kamar ilimin da ake ce ma solar system, ka ɗauke shi ka kalle shi, za ka ga masu bincike sun kai ga cewa akwai duniya guda 9 ko kuma guda 11 yadda wasu ke cewa.
Mm. Mm. Ƙwarai. Mm.
Waɗannan duniyoyi huɗu daga cikinsu, a kamar yadda bincike yake nuna, suna daga ƙasa-ƙasa, akwai kuma biyar wanda su kuma suna ɗan saman su kaɗan. Wannan duniyoyi guda 9 suna kewayawa, suna juyawa kamar yadda Allah ya bamu labari: lashamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wal laylu sabiqun nar wa kullun fi falakin yasbahun.
Mm. An tudrika al-qamar. Mm. Sabiqun nahar fi falakin yasbahun. Mm.
Haka suke kewaye rana. Kuma ranan nan da muke gani ta girmi duniyan da muke ciki so 1,300,000.
Mm.
Wannan shine girman da ke tsakaninsu. Kuma wannan duniyan da muke ciki, kamar yadda ya tabbata cewa da za a ƙara mata ɗani ɗaya zuwa sama, to zafin da za ta ɗauka mutane ba su iya rayuwa ba. Kuma da za a yi ƙasa da ita kaɗan, sanyin da za ta ɗauka ba wanda zai iya rayuwa.
Subhanallah.
Sai Allah ya sa ta a wuri wanda yake daidai wa daida, kuma tana kewayawa a guje, tana kewaye rana, sai ta yi gudu har tsawon ranaku 360 kafin a samu shekara ɗaya, adadin kwanakin shekara.
Mm. Mm. 60. Adadin kwanakin shekara kenan.
Ita kuma ranan tana tsaye, wannan duniya tana kewayawa.
Na'am.
So kaga wannan lallai inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab.
Mm. Mm. La ayatin li ulil albab. Mm.
Haka kuma bayan haka, idan ka kalli ita kanta ranan, ta girma duniya so 1,100,300.
Mm.
Ita kuma tsakaninta da taurari da muke gani wani nisa ne wanda yake mai tsawo, wanda su wannan taurari suna abin da ake cewa Milky Way ko kuma abin da ake cewa galaxy.
Mm. Mm. Galaxy. Mm.
To waɗannan taurari su kuma akwai wani tauraro misali wanda ake ce ma Shi'ira.
Mm.
Wannan yana daga cikin ƙananan taurari.
Mm.
Wa annahu yawwa, wa annahu huwa rabbu shi'ra.
Wanda ambatan shi ya zo annahu huwa rabbu shi'ra. Mm. Na'am.
Wannan tauraro ya girmi wannan rana da ta girmi wannan duniya so 1,300,000. Tauraron ya girme ta wajen so ainihin takwas, wanda yana daga cikin ƙanana ƙanana, ya linka wannan ranar so takwas.
Ya ninka ta wurin girma.
Ita kuma ta linka duniyan da muke ciki kamar yadda suke faɗa so wajen biliyan 9. So idan ka kalli wannan zaka ga duka ba a fa kai sama ta farko ba.
Mm. Wannan kuma a iya abin da ilimin ɗan adam ya kai ga riskan shi kenan, ya kai ga sanin shi.
Yawwa, a iya abin ƙwarai kuwa, zuwa yanzu ba su san gaba ɗaya taurarin duniya ba.
Mm.
Tauraron da suka isa zuwa gare shi, in ban manta ba, wani tauraro ne haka sun ce ya girmi a rana wajen so tiriliyan wani abu haka. Saboda haka shi wannan tauraron kaɗan, duka waɗannan kaɗan ne daga cikin mene, daga cikin halittun Allah subhanahu wataala.
Mm. Mutum ɗan adam. Mm, mm.
Shi yasa ƙanƙantan ɗan adam yana cikin duniya, ita kanta duniyar rana ta lullunka ta, rana wata ya lullunka, tsakanin wata da sama ta farko wannan ba a ma san iyaka ba, saboda ba wanda ya taɓa zuwa sama ta farko.
Mm.
Duk yawon turawa iyakacin su wata, rana da wannan Milky Way ɗin da ake cewa, amma sama ta farko babu wanda ya san ma me yake cikinta.
Mm.
So shi yasa
Gaskiya ne, wato kaga wannan, na'am, shi yake gwada mana cewa shi ɗan adam ma ba a bakin komai yake ba in ka kwatanta shi da waɗannan halittun.
ba a bakin komi yake ba. Shi yasa a yanda ake cewa rana tana kewayawa, Duniya tana kewayawa a guje, ba ma ji, gidajenmu ba sa motsi.
Eh. Na'am. Sosai.
Yanzu idan aka ba da ƙaramin misali yanzu
To amma ina ga wani abu, Majid, kafin ka bamu wannan misalin, ana dan nuna mana cewa lokaci ya da ya kamata mu dan dakata kaɗan, a ɗan je hutun rabin lokaci, saboda kai ma ka ɗan numfasa, su ma masu kallon mu kila su samu su ɗan kurɓi kofin ruwa sha kafin mu dawo mu dasa insha Allah.
Na gane.
Daga nan sai mu ci gaba daga inda ka tsaya insha Allah. A masu kallon mu da sauraron mu, a daidai wannan gaba za mu ɗan dakata kaɗan, mu je gajeren hutu na rabin lokaci. Don haka ku dakace mu, na dawowa ba da jimawa ba insha Allah.